Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ma kowa fatar wanda ke cikin wannan channel din, ina mashi fata alheri. To, kamar yadda muka ce, insha Allah za mu muku bayani yadda mutum zai creating application. To, yau dai yanzu dai abu dai na farko da mutum ya kamata ya fara yi shine ya samu Sketchware. Sketchware application ne wanda zai taimaka maka, zai guiding ɗinka wajen haɗa application kowane iri kake so ka haɗa. So shine wani Sketchware. Sketchware yana taimakawa sosai wajen samun wannan application ɗin. To, Sketchware ɗin ba wai ana kan samun shi bane kamar irin kana iya kai searching Play Store ko wani abu. Gaskiya dai mostly dai yana ɗan da wahalan samu, duk saboda ka gani yanzu ga bari na buɗe data mu shiga Play Store. Na shiga Play Store, let's say bari in yi searching Sketchware. Gashi na yi searching Sketchware. So in ka diba nan wajen ga gaba ɗaya, zaka ga wanda nake magana kuma wanda muke buƙatar mu yi amfani da shi ba su sa shi ba, su ba da shi ba. Amma zan ba muku description ɗin link ɗin shi, sai ku yi downloading insha Allah ta Telegram ɗin mu. So
Don Allah kada ku manta da ku muna subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, kai selecting all, ta yadda za ka riƙa samun saƙonninmu a kowane lokaci da mun ɗaura. Mun gode.
Na farko dai, bayan ka samu Sketchware application, gashi nan, wannan shine Sketchware, kaga gashi nan. So bayan ka yi downloading ɗin shi, abu na farko da zaka fara yi shine idan ka buɗe shi, gashi nan zai buɗe shi. So Sketchware farin zai buƙaci loading da service, ma'ana data. Amma bayan haka nan, daga lokacin no baka da buƙatar kuma yin amfani da data, sai ka kashe datan ka. Ni da yake gashi nan yana aiki, ina yin wasu application. To idan ka shigo zaka ga plus nan wajen ga, means kenan add new application ko new project wanda zaka yi. So sai ka danna add new project. Let's see top. In ka buɗe, abun da nake so ku diba, ku yi la'akari da shi anan shine wannan abun din na riga na tura shi nan ma, anan ma yana da description. Shine abu na farko, zaka ga an rubuta application name, application icon, color, project name da package name, sannan kuma da version na application ɗin da zaka yi. So nan let's say application name, tunda dai mun ce music za mu yi, bari mu ce wannan, bari mu rubuta music. Music a ce shine application name. Application name yana nufin sunan da za ka gani ga application kamin ka shiga ga application ba ka installing, shine ake nuni da application name. Nan kuma icon shine kaman hoto ne na mutum ne zaka sa. Alal misali, let's say bari mu samu wani hoto, sai ka samu hoto in, let's say ka samu hoton, alal misali bari ka sa mu sa wannan hoto as a sample. Sai ka sa wannan hoto, ka sa music, sai ka shiga nan wajen setting ɗin ga. Bayan ka shiga cikin setting, za ka ga color ɗin da kake so yayi appearing ga. Ka gani, in ka sa wannan color, sai ka zaɓa red. Ga shi nan dai color, duk color da kake so ka zaɓa, ka gani zai ga wanda zai appearing ga wannan application ɗin, ga sunan zai canza. So bayan haka nan sai package name. Shi kuma package name shine in kun kula za ku ga da cewa kowane application sai ku ga da cewa kamar yana da wata folder wadda yake nan cikin waya ka, wadda komai za ka yi zai zama da yana shiga can cikin application ɗin. For example, yanzu ga let's say bari in shiga file manager ɗina, file manager. So file manager, in ka shiga file manager ɗinka, all file, so za ka gani, ka gani yana amfani da canvas, ka gani gashi nan ciki. So ka ga yana amfani da KineMaster, gashi nan ciki. So shine abun da ake nuni da shi wannan project name ɗin. So za ka sa sunan da kake so project ɗin ya riƙa hitowa. So muna iya cewa alal misali mu sa music, tunda dai music ne muke so mu yi. So kuma dole sai ka yi amfani da dot. Let's say m dot music, music, music. Yawa, kaga this is our package name. So komi da muka yi zai zama da cewa yana shiga nan cikin package name. So project name shi kuma abun da ake nuni da project name shine yanzu ga alal misali kana iya haɗa application ƙwara huɗu ko ƙwara biyar hakan ga, amma idan ya zama na project name ɗinsu guda, to za su riƙa shiga cikin package name ɗin ga. Alal misali yanzu ga Applications ɗin da ka haɗa, kila ka haɗa application huɗu ko biyar ko nawa, in dai package name ɗin ga nasu, project name ɗin ga nasu ya zama na guda ne, to za su riƙa shiga cikin package name guda. Shine dama Hausa. Kamar yanzu ka ɗauka version guda ka ƙara upgrading, to in dai ya zamana da cewa project name ɗin hakan yake, to zai riƙa shiga cikin package name ɗinka. So nan project name sai ka sa shi ma, kana iya sa, kila ka sa music nan, sai ka ƙara da s saboda a ce su ne da yawa, in case ko da za ka yi wani. Nan kuma version code. Version code ana nuhin version. Wata rana kana amfani da abu sai ka ji an ce new version upgrade. So idan za ka fara, advisably ka fara da 1, ka fara da 1.0 ɗin ga, saboda in an kwana biyu ka ɗan samu wani abu kana so ka yi upgrading, sai ka ɗan ƙara ma version girma, sai ka danna ka zaɓa, kaga ka zaɓi 1 0 0.1 1.0, sai ka yi save. Gashi nan. So da ka danna create, so yanzu kun gani mun creating. Ka gani, gashi nan music. Kaga ga nan na danna ya buɗe. To ka gani, gashi nan music mun yi creating. So wanga darasi shine darasi na farko insha Allah daga cikin darussan da zamu yi, kuma zamu yi ƙoƙari insha Allah kowane lokaci mu riƙa kawo muku kai da kai. Ku dai ku zamana kuna bibiyar mu a kowane lokaci insha Allah. Wanga shine darasi na farko. Darasi na gaba za mu nuna muku abubuwan da ya kamata, su layout, su padding, su komi da komi za mu muku bayani da yardar Allah. Mun gode.